بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. A zaman da ya gabata mun yi bayani kan yanayin da Ubaidullah bin Ziyad ya samu kanshi na barazana daga mai gidan shi Yazid. Da matakan da ya ɗauka na haɗa rundunoni daban-daban ya tura su cewa su shiga cikin sahara duk inna Imam Hussein yake su je su nemo shi. Saboda haka wannan rundunoni suka bazama aka shiga sahara. Dama kafin wannan lokacin Ubaidullah bin Ziyad duk wasu hanyoyi da za su iya kawo mutum zuwa Kufa ya sa ma'aikatan shi mayaƙa sun tara waɗannan hanyoyin. Ba yadda za ka shigo Kufa ba tare da sun ganka ba, kuma sun bincike ka, sun ga me yake tafa da kai, daga ina kake, kuma me za ka yi a Kufa. Saboda haka dama Kufa a kewaye take da tsaro a lokacin nan. To amma sakamakon barazana da ta zo mishi, kuma barazana mai tada hankali wacce ta ɗaga hankali sosai, na cewa in bai yi abin da ake so ba zai koma zuwa ga zai koma bawa. Saboda haka ya haɗa rundunoni ya tura su. A cikin rundunonin mun faɗa cewa rundunar Hur ita ce ta haɗu da Imam Hussein, wanda ya tare Imam Hussein, ya hana shi gaba, ya hana shi baya. Kuma abun mamaki, da lokacin sallah yayi suka ce za su ce sallah a bayan Imam Hussein. Suka haɗu tare da su da sahabban Imam Hussein a sahu ɗaya suka yi sallah. A lokacin ma da suka haɗu da Imam Hussein, Imam Hussein da ya kallace su ya ga sun jigata sosai, ga zafi na sahara, ga ƙishin ruwa, mutanen Hur sun jigata sosai. Imam Hussein ya ce da mutanen shi, ku ba su ruwa su sha, waɗannan mutanen sun wahala kuma suna jin ƙishin ruwa. Imam Hussein ya san fa abin da suka zo yi, ya san turo su aka su zo su yaƙe shi, su cutar da shi da shi da sahabban shi. Amma wannan bai hana shi yi mu'amala da su da irin akhlaq da tarbiyyar da ya samu daga gidan annan Muhammadu ba. Bai hana shi ya yi mu'amala da su daga irin tarbiyyar da Fatima ta Zahara ta yi mishi ba. Bai hana shi ya mu'amala da su da irin kyawawan halayen da ya koya daga wurin Imam Ali ba. Ya ce waɗannan mutanen Sun jiga ta suna jin ƙishirwa, ko ba su ruwa su sha da su da dabbobinsu. Su kan sun yi mamaki, ya mutumin da muka zo mishi da irin wannan niyyar, muna ɗauke da makamai irin waɗannan, amma shi kuma yi mu'amala da mu a haka. Amma duk da haka, da yake zuciyarsu ta ƙeƙashe, wannan kyawun mu'amalar bai sa su yi tunanin cewa ya kamata su canza tunaninsu ba akan Imam Hussein. Saboda haka ba an yi da sallah, Imam Hussein ya musu wannan jawabin na cewa ku ne kuka kira wani gurinku, shi yasa na zo, ba neman wani abu na duniya na fito yi ba, gayyata ta kuka yi kuma na amsa gayyatar ku. Yanzu in kun canza ra'ayin kuna ganin ba kwa suna ta ku ƙyale in koma inda na fito. Mutanen suka yi ƙasa da kansu saboda sun san cewa su suka tura mishi wasiƙu, suka kasa cewa komai. Saboda haka Imam Hussein ya rabu da su, su ma suka tashi suka je suka haɗu rundunarsu, ga rundunar Imam Hussein daban. Suna nan ba su gushe ba a wannan gurin. Hur ya hana Imam Hussein ya gaba ko ya baya. Har ma Imam Hussein yake cewa to idan ba kwa son na koma Makka ko Madina, kuma ba kwa son na je Kufa, to ku ƙyale na tafi wani gurin, na je na shagaltu da kaina, kuma ku shagaltu da kanku, ku yi mulkin ku yadda kuke so. Nan ma Hur ya ce a'a. Suna nan zaune har lokacin sallar la'asar ya yi. Imam Hussein ya ƙara yin umarni cewa a yi kiran sallah. Aka yi kira sallah, kowa ya alwala ya shirya. Suka zo suka kuma haɗuwa sahu ɗaya tare da su da waɗancan rundunar, suka yi sallah tare. Nan ma bayan an yi da sallah, Imam Hussein ya juyo ya kallaci waɗannan mutanen, ya musu wa'azi, ya musu nasiha, ya tuna musu da abubuwa da yawa da suka sani na hukunce-hukunce a musulunci, na cewa a siyasa a musulunci wane ne ya kamata ya zama jagora, waye bai kamata ya zama jagora ba. Ya tunatar da su akan cewa bin jagora na gaskiya ga abin da zai haifar, ga irin sakamakon da za a samu a rayuwar mutane. Sannan bin jagora wanda bai cancanta ba, shi ma ga abin da zai haifar. Sannan ya yi magana da su, ya faɗa musu abubuwan da suka sani daga manzan Allah wanda ya faɗa akan ahlul baiti na falalarsu da matsayinsu da wajibin da ya hau kan mutane dangane da ahlul baiti, duk ya tunatar da su. Sannan ya magana da su akan cewa su waye Umayyawa da irin ɗabi'unsu da halayyarsu da zaluncinsu. Ya tuna musu duk abin da ya faru a mulkin waɗanda suka gabaci shi wannan sarkin na yanzu, musamman baban shi Muawiya. Wai ko sa hankalta su dawo hayyacinsu, amma ina. Saboda haka a ƙarshe Imam Hussein ya ƙara yin magana da Hur ce mishi, to ka ƙyale ni in koma. Ko kuma na tafi wani gurin. A nan na Hur ke ce mishi, to sai dai na rubuta wasiƙa na tura Ubaidullah bin Ziyad, na gaya mishi na ji abin da zai ce. Ko da rubuta wasiƙa ya aika da ita zuwa ga Ubaidullah bin Ziyad. Saƙon da Ubaidullah bin Ziyad ya turo da Hur sai ya fara ba Hur tsoro. Saboda haka Hur ya zo ya ce da Imam Hussein, yanzu ka kama hanya ka zuwa wani gurin, amma dai kar ka koma Maka, kar ka koma Madina, sannan kar ka je Kufa, ka tafi wani gurin da ban san ko ina ba ne. In ya so ni kuma zan rubuta wasiƙa na turawa Ubaidullah bin Ziyad cewa zan gaya mishi cewa Hussein fa ya ɓace mun a cikin Sahara, na rasa inda ya yi. Saboda haka suka ittifaki akan haka cewa Imam Hussein zai kama hanya ya tafi wani gurin. Shi kuma Hur ya rubuta wa Ibn Ziyad wasiƙa. Da wasiƙa ta je wurin Ibn Ziyad, sai Ibn Ziyad ya rubuto mashi da amsa. A cikin amsan ne, bayan ya yi mishi barazana, sannan kuma ya sanar da shi cewar a cikin rundunarka akwai waɗanda suke na turo su ne dama don su yi min leƙen asiri, duk abin da kake su bani labari. Kuma duk abin da ya gudana tsakaninka da Imam Hussein sun gaya mu. A nan ne hankalin Hur ya tashi, saboda dama ya san cewa da yawa daga cikin mutanen da aka turo don su zo su yaƙi Imam Hussein, an turo su ne ba don suna so ba. Da yawa daga cikin mutane a farko sun ƙi, sai Ubaidullah bin Ziyad ya fara barazana cewa duk wanda bai tafi ba za a kashe shi, sannan za a kashe 'ya'yan shi da matan shi, sannan duk abin da ya mallaka na gonaki da dabbobi da gida zai zama na gwamnati. Saboda haka tun da Hur ya ji labarin cewa yanzu a cikin mutanen da suke tare da shi akwai waɗanda suke 'yan leƙen asiri ne, kuma sai rubuta duk abin da ya faru tsakanin shi da Imam Hussein sun tura wa Ubaidullah bin Ziyad, to ya san yanzu yana cikin haɗari. Saboda haka dole Hur ya maza ya umarci mutane shi kowa ya hau kan abin hawa, suka nufi inda Imam Hussein ya bi. Imam Hussein da mutanen shi sun yi nisa suna tafiya, kawai ba su ankara ba sai suka ga runduna tana bin su, tana bin su, tana bin su, har runduna ta zo kusa da su, sai ga ai Hur ne da mutanen shi. Imam Hussein ya yi mamaki ga cewa ga irin yarjejeniyar da muke da kai, me yasa kuma za ka biyo ni? Imam Hussein Ya magana da Hur ya ce, me yake tafe da kai kuma me yasa ka biyo ni? Ba mu yarjejeniya da kai ba? Sai ga Imam Hussein yake cewa ban da zaɓi, dole na biyo ka na aikata dukkan abin da Ubaidullah ya ce mu. Imam Hussein ya ce mishi me yasa? Ya ce kaji kaji, a cikin rundunar da nake jagoranta ko waɗanda suke jasusai ne, duk abin da ya gudana tsakanin da kai sun rubuta ta sun tura Ubaidullah bin Ziyad. Saboda haka nan ma Hur ya ƙara tare Imam Hussein ya hana shi ci gaba da tafiya. Ya hana Imam Hussein ci gaba da tafiya. Imam Hussein ya ce mishi me kake nufi, me kake so da ni? Sai ce an umarce ni da na kama ka na kai ka wurin Ubaidullah bin Ziyad. Ko dai yanzu anan ka yi mubaya'a ka shiga ƙarƙashin gwamnatin Ubaidullah bin Ziyad da Yazid, in kuma ka ƙi to an ce na kama ka na kai ka Ubaidullah bin Ziyad, shi ya san yadda zai yi da kai. Ya ce lallai sai na aikata, dole ne ko dai ka yi muba'a yanzu a nan, idan ka yi mubaya'a sai na rubuta wasiƙa na tura da ita gurin Ubaidullah bin Ziyad na sai ka yi mubaya'a, in ya so sai ya turo ya faɗi to yanzu me zan yi maka. Ko dai haka ta faru, ko kuma in ka ƙi na kama ka na kai gurin shi, shi da kanshi ya ga abin da ya kamata ya maka. Sai dai ka yi mubaya'a, in ka ƙi na kama ka na kai ka gurin Ubaidullah bin Ziyad. Imam Hussein ya ce shi ko ba zai yi mubaya'a ba ga wannan gwamnati. Ya ce to ka zo mu tafi gurin Ubaidullah bin Ziyad. Ya ce mishi ba zan bi ka zuwa gurin shi ba. Ya ce ni kuma ba zan ƙyale ka ba. Haka dai tattaunawa har ta fara zafi tsakanin Imam Hussein da Hur. Har ta kai ga mutanen Imam Hussein suka fara zare takuba, haka shi ma mutanen Hur. Abin ya kusa ya zama yaƙi. Hur ya ce da Imam Hussein, ni ba umarce ni da na yaƙe ka ba. Saboda ka ni ba yaƙin ka zan yi ba. A cikin tattaunawa da suka dinka yi da Imam Hussein ya ga irin Rashin ladabi da rashin ɗa'a na Hur, yake ce mishi, amma kai uwarka ta yi asarar haihuwarka. In dai kana ganin cewa zuwa wannan haddin za ka aikata duk irin ɓarnar da waɗannan miyagun azzaliman da suka umarce ka da ita, ba za ka ji tsoron Allah ba. A lokacin nan Hur yake cewa Imam Hussein, a duniyan nan kai kaɗai ne za ka gaya min irin wannan kalmar ba tare da na rama ba. Amma tun da kai ka faɗi wannan kalmar, kuma kai mahaifiyarka Fatima ce ‘yar annabi Muhammadu, ya ce ba zan iya faɗar wata kalma a kanku ba sai ta alkhairi. Daga nan sai Musa ya kallace shi yake ce mishi, to yanzu me kake so? Sai ce zan kama kan tafi da kai gurin Ubaidillah. Ya ce ni ko ba zan je gurin Ubaidillah ba. Ya ce ni kuma ba zan ƙyale ka ba. Haka suka saura a wannan gurin. Imam Hussein ya kallace mutane shi ya ce mishi kowa ya sauka daga kan abin hawa. Suka sassauka daga kan abin hawa. Sai Imam Hussein ya tambaya ce nan wurin wannan wuri ne? Ya sunan wannan gurin? Sai aka ce mishi Karbala. Imam Hussein aka ce ya ebi ƙasar gurin, ya ce hadhihi Karbala mawdi'i karbin wa bala. Ya ce gurin karb ne, yana gurin baƙin ciki ne kuma wuri ne na bala'i. A garin Kufa, Ubaidullah bin Ziyad ya ci gaba da haɗa runduna. Bayan rundunar da ya tuttura cikin Sahara neman Imam Hussein, ya ci gaba da haɗa rundunoni daban-daban waɗanda yake so da su ne za a yaƙi Imam Hussein. Dama ya tura wa Hur yake ce mishi to ka tare shi a inda ka same shi, kakka bar shi gaba, kakka bar shi ba, har sai wani umarnin nawa ya zo maka. Hur ya rubuta wasiƙa ya tura Ubaidillah cewa yanzu na tare Imam Hussein a Karbala. Saboda haka lokacin da wannan saƙon ya zo zuwa ga Ubaidillah bin Ziyad, cewa Imam Hussein ya isa Karbala da shi da mutanen shi kuma sun sauka a gurin. Saboda haka Ubaidillah bin Ziyad shi ma ya rubuta wasiƙa ya tura wa mai gidan shi Yazid la'anatullahi alai. Ya tura mai Yazid cewa na tura rundunoni don neman Imam Hussein a cikin Sahara, kuma an same shi yanzu yana Karbala, nasa an tsare shi a Karbala. Saboda haka ka da umarnin da kake so ka bayar, me za a yi wa Hussein? Saboda haka shi ma yanzu da ya rubuto wasiƙa ya turo wa Hur, ya turo wa Ubaidullah bin Ziyad da irin jawaban da yake ganin cewa zai na umarni da zai wa Ubaidullah bin Ziyad akan wannan mataki za a ɗauka kan Imam Hussein.
Insha Allah, da ke yanzu ma lokaci ya taho, za mu dakata a nan insha Allah. A zama na gaba za mu ɗora. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.